Hikimar zance: yawan jayayya alama ce ta ƙin gaskiya, yawan surutu alama ce ta rashin kamala, yawan kyauta alama ce ta ƙauna, yawan kawaici alama ce ta mutuntaka, yawan yafiya alama ce ta ɗaukaka, yawan yabo alama ce ta cancanta. Idan za a shiga masallaci a kyauta ne, amma masu shiga 'yan kaɗan ne. Idan za a shiga gidan fasikanci biya ake, amma masu shiga suna da yawa. Anya kuwa jama'a ba barin aljanna suke yi kyauta ba, suna siyan wuta da kuɗinsu? Ka ƙyale mutum idan ka ga ya yi shiru. Wani ya yi shiru ne saboda lokacin maganarsa bai yi ba. Wani ya yi shiru ne saboda ya yi nazarin abin da zai faɗa. Wani ya yi shiru ne saboda kawaici irin nasa. Wani ya yi shiru ne saboda shi ne dacewa. Kada ka ɗauka addu'a makami ne kawai. Makami ce ga rago, makami ce ga mai ƙarfi, makami ce ga mumini. Cikin dare yake tashi ya wasa ta. Idan gari ya waye ya fara aikinta. Idan kana cikin damuwa, miƙa lamarinka ga Allah. Sauraron waraka daga gurin Allah ibada ne. Kyautata Allah zato ibada ne. Yarda da duk wani ƙaddara daga Allah ibada ce. Tabbas Allah shi ne mai yaye duk wata damuwa. Ka rabu da mutum kawai, domin shi mutum ba a iya masa, kuma ba za a iya masa ba har abada. Don haka, rabu da yabon mutum, kawai ka nemi yabo a gurin Allah. Ya Allah, ka sa mu dace duniya da lahira. Amin. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Kabir.